Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, dama na zo ne akan maganar gadon nan da kuka yi min wata 2 da suka wuce.
Hajiya, wata 2? To mu nan da kike gani, ko a Abuja aka kawo aiki maka kakara, aikin mu mai kyau ne. A za ki zo ki ce wani wata 2 ba?
Dakata. Kun min aiki, kun min ha'inci gaba ɗaya, kwata-kwata gado bai fi wata 2 ba duk ya rugurguje, ya yi diddiga.
Kamar ya mun muke hayinci? Mu nan ba mu hayinci da Allah. Allah ki seta ma kawai haka kurin nan mu baran faɗa miki, kamfanin mu dar an dar ne, in kin ba mu zare mu cika miki aiki. Mu ko irin jiran nan da ake da gaibu ba ma yi. Kuma za ki zo ki wani wannan, na dai gane ki, amma gaskiya mu ba aikin mu ba ne ba. Irin ku ne yan damfara, ku sai kaya a wani gurin ku zo ku rena mana hankali.
Haka kace? Ni ba kuka yi wa laifi, amma kuma ka zauna ka nemi wannan, shikenan, tunda ka ce haka bari na kira mijin nawa.
Idan da matakin da za ki ɗauka, mijinki kowa za ki kira, ki kira wa 'yan reno hankali. Allah yanka can nan matsar Allah ne ina hau.
Alhaji.
Allah ya sa jijiyar rana.
Eh, ina gurin kafinta nan, kai ka ji rashin mutuncin da yake mini, dan Allah maza maza ka zo yanzu nan.
In ya zo ya zare mun ran kai.
Eh, ina gurin, ina gurin.
Ƙarya ne fa.
Lallai ma. To wallahi tallahi yau wallahi sai ko a canza min gadon nan ko kuma a yi wacce za a yi.
Sa'ad ki da raran sai da sarkin da ya busan numfashi ba na fara da ɗan kwali da tuni na tura ki.
Za ka bani tsoro ne?
Dama ni baran da kika gani in gulze da fatan zabo da na tura ki gaba zan yi, na rantse da Allah ba wani
Dama kun kafa gurin ne saboda ku dinga damfarar mutane kuna ha'inci ko?
Kuke.
To ko yau idan kuna tafiya da wuta sai an canza min kaya ko kuma a biya ni kuɗi na.
Launi na ga yanda ake zara a garin nan a aibe ni kuma ɗan kwali ya raina mun hankali. O ki turo wanda zai kwatan mu cikin Allah ɗan matsa.
Za ka babu inda zan je, za ka yi bayani kuma.
Ne kana biyar ta kiɗi na shago ina
Amarya.
Yawwa, Alhaji.
kai ka inda ba
Ka gan shi na tun da na zo yake min rashin mutunci a gurin nan.
Sai dai mu sassauta ma, kada ka hau ka ci.
Kai, matattawa kake wa rashin mutunci?
Ke ai zai ki ce mun wannan ne. Wannan ai kusan nauyin tirela guda ne. Wannan ba dole ya fasa katakon ba.
Mijin nawa kake cewa tirela?
Kai, mi siyayya a gurinka kuma ka zo ka rinka ci mana mutunci a gabana.
Na rantse da Allah in na san da kai aka zo na ganka dar an dar, zan auna gadon nan, in na sa katako a gurin Allah ya tsina rodi zan sa. Amma yanzu ma bata ɓaci ba.
Ai da sai ka sa bulo.
Yanzu ma bata ɓaci ba. Zan tattaro guntun katakon in ba ku kuɗin ku yi gaba. Aiki hajiya ba haka ake ba. Mu nan ba a cutan mutum. Sai ki ce mun mijin naki gari guda ne. Ai wannan ya ci uwar mutum ɗaya. Wajen mutum 20 yanzu Alhaji ya za a yi da guntun katakon na gidan?
Kai. Abin da nake so na gaya maka, wannan gado da kuka yi ba mai lastin ba ne. Tun kafin na aure ta ina akan gado nake kwana. Gado na ba abin da ya taba samunsa, amma daga hawa ɗaya, biyu, uku, gado ya ruguje.
Amma dai Alhaji in tambaye ka.
To.
Ba irin wanda ake siyarwa a gafan na yayin nan kake hawa ba? Dan in je gado ne wanda aka yi da katako wannan, Alhaji, in je za ka hau kuma ga wallahi sai ya rauta. Wallahi Alhaji sai ya rushe.
Kai. Kai, dakata, cin mutuncin nan ya isa haka. Ni na gaji da irin wannan abun. Wani irin rashin mutunci ne? Tunda na zo gurin nan kake faman zazzaga mini rashin mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. Ko ku biya ni gadona ko kuma ku sake min sabo. Alhaji, kana jin abin da yake cewa wanda yake cewa rushe shi.
Zan ma duka saboda ka sa matata kuka, sai ka yi kuka a nan kai ma.
Kwantar da hankalinka, ba sarkawa ne.
To.
Ni da bai kamata ba ita waccan dan kwalin mu da nake so da kai duk wani da zai mata kasa.
Ba wannan magana. Ai sai dai ka bada sabo wanda zai ɗauke ni, ko kuma mu je ka gyara shi.
To Alhaji, bari in auna ka. Ai tsayin gadon ma ya kai ka.
Ina yin juyi kuma.
Eh, dole ai na ga alama. Dan juya mu ga. To Alhaji, ka ƙara sabon da.
A kai, tare.